Yau ne zai shiga gidan Rumfa, kuma jiya da daddare ne ya iso daga Kaduna, shi wannan sabon sarki Alhaji Ado Bayero. Mun koji shirin da aka yi, na ga dai dawakai nan bila adadin wane dubu, ashe ko da sarki ya zo aka naɗa shi a mota, amma a doki zai koma. Gashi nan yana mubaya'a, ya yi musabiha tare da waɗannan ministoci da suka zo don taya shi murna. Ya yi musabiha da magajin gari, ya yi da sarki. Allahu akbar, Allah ya riƙa ma, Allah ya ƙara maka imani. Yanzu ya bi ta gidan kwamishina, shikenan za a hau dawakai, dukkan hakimai da dukkan jama'an gari dubbansu da suka zo, za a hau dawakai a nufi fada, ya shiga gidan Rumfa. To daga Zaria ko da Sarkin Zazzau bai zo ba, sai muka ga ya aiko da wakilinsa, shine Madakin Zazzau Alhaji Shehu. To yanzu mun koma da ku gidan Rumfa, inda yau Alhaji Ado Bayero zai shiga gidan. Kuna jin tafiyan masarta, sannan wannan jeri 'yan bindiga, 'yan baka. Allah ya ƙara ma imani, gashi nan ya gabato. Ai ya sa, ai, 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 badujala 'yan doka ce ta ja ni. Hannu ma na. Waɗannan yanzu bayan da 'yan baka maharba wato 'yan bindiga suka shige, sai 'yan doka, 'yan badujala da 'yan doka, Allahu akbar, sai zagage da dogarai da kuma 'yan doka. Ga sarki an buɗe masa wata lafceciyar laima, 'yan figini dama da hauni suna ɗagawa, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Gashi nan ba ana kaɗa laiman nan, ga wuƙar Dabo, ga takobin Dabo a hannunsa. Gashi nan ya shige wannan alkyabba da aka sa mai tun daga sama har ƙas. Ga tagwayen masu, ga 'yan tambura, ga sauran na bayan sarki. To yanzu tafiya daɗa ta nufi gidan Rumfa, inda yau yau ɗin nan ne Alhaji Ado Bayero, sarkin Kano na 13, zai shiga gidan Rumfa. Babu shakka, duk wanda ya ga Alhaji Ado Bayero a kan doki, ya gan shi saye da takobi da wuƙan nan ta Dabo, ya shige alkyabban nan, babu musu, babu wani gaddama. Allahu akbar. Yau da gobe kayan Allah. An ce ba dan wato wanda ya haihu lalle bai mutu ba. Kowa da ke gun sai ana cewa Allahu akbar. Ai Bayero ya dawo, Bayero ya dawo, Bayero ne ya dawo. Kawai a yadda ya zaman dokin, a yadda ya riƙe linzamin dokin, a yadda ya yi kakabin, wato ya yi muhibban zaman dokin, da yadda ya bayyana ga idanun jama'a, babu shakka manya da ke gun sai ta ake Allahu akbar, Bayero ne ya komo, Bayero ne ya komo. Da muka ji tsofaffi masu taɗin tarihi suka ce, tun da aka yi Kano a cikin sha'anin sarakuna, babu shakka Alhaji Ado Bayero shi ne sarki mai ƙuruciya na biyu da Kano ta taɓa yi. Da can an yi wani tun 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 can, tun gabanin zuwan Turawa, shi ne sarkin Kano Alu Mai Sango, shi ne ya sarautar Kano akan yana da shekara wajen 30. To ga Alhaji Ado Bayero ya yi sarauci Kano, yau an naɗa shi sarkin Kano a yana ɗan shekara 33. Saboda haka ne 'yan tarihi na nan Kano suka ce babu shakka shi ne na biyu da wanda ya sarauta Kano yana da mai ƙuruciya, wato shi ne na biyun Aliyu, sarkin Kano Alu Mai Sango. Allah ya tabbatar masa da alheri, Allah ya taimake shi riƙawa, amin. Fadar Rumfa, gidan Rumfa, fadar nan mai tarihi, tsohon tarihi a Kano, wadda aka gina ta wajen shekara 500 da suka wuce. To yau Alhaji Ado Bayero, sarkin Kano na Fulani, sarki na 13 a jerin Fulani, shine za a shigar a wannan gida yau bayan an gama naɗinsa daga can provincial, daga ofishin kwamishinan lardin Kano, magajin garin Sokoto Alhaji Aliyu. Bayan da ya gama naɗin nan ne aka hawo dawakai. Yadda sarki, ko da yake wannan naɗi tamfar an ɗauka wato farko bismillah ne, ɗaurin ɗan ba ne game da sha'anin naɗi, amma duk da haka ƙasashe kamar Katsina, Daura, Zaria duk sun turo wakilansu Domin su taya sabon sarki da mutanen Kano gaba ɗaya murnar wannan sabon sarki wanda aka naɗa a yau. A cikin jerin Katsina mun iya ganin Sarkin Fawwa da kuma makama na Katsina ɗin, wato sai makaman Katsina Alhaji Idris, hakimin Bakori, da Sarkin Fawwa, hakimi na Kankara. Babu shakka sun wakilci sarki kenan saboda taya wannan murna. To kuma daga Zazzau mun ga madakin Zazzau Alhaji Shehu Ahmadu da wamban Zazzau Alhaji Muhammadu Mai Gamo. To yanzu dai sarki muke jiran isowarsa, amma to na ga taguwa, ga taguwa nan ta sha ado, ta sha alatu, ta sha kayan sarauta, taguwa ta sha shimfiɗa. Ga ta nan, waɗanda suka kewaye taguwan nan kuwa su ne 'yan baka, 'yan baka na sarki su suka kewaye taguwar, da 'yan baka da 'yan bindiga. Wannan taguwa ga ta nan hadda a kambi. Mun shigo ta ƙofar kudu, inda yadda tarihin Kano yake, ƙofofi ne guda kamar huɗu waɗanda aka tsara sarki ba zai shiga ta ƙofa ba sai bayan, wato sai sadda, wato duk in an naɗa sarki a Kano ba zai shiga ta ƙofar farko ba, ba zai shiga ta ƙofar gidan ba. Bango za a sara, za a sara bangwaye, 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 bangwaye har a kai kundin gidan inda sarki zai sauka. Allahu akbar. To wannan al'ada kuwa sarakunan nan 13 ma a jerin Fulani duk ta nan suka bi. Al'ada ce kuwa da ɗaɗɗa tun zamanin Haɓe. To yanzu dai
Lokacin da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya iso ƙofar fada, wato gidan rumfa, bai shiga ba tukunna sai da ya tsaya wa dubban mutane da suka yi dafifi a fada ɗin jawabi. Ga abin da sarki ya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum jama'a. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Na gode Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na ƙara gode wa Allah da ya kawo ni wannan mukami. Na gode albarkacin iyaye da kakanni, Allah shi gafarta musu gaba ɗaya. Ku jama'ar Kano duka, na gode muku saboda matuƙar farin ciki da kuka nuna na samuwa ta ga wannan mukami. To jama'a, ina roƙonku mu duka mu kula da addininmu, mu riƙe sunna, mu kyautata ta, mu riƙe zumunci, mu haɗa kanmu. Kuma ina roƙonku da taimakona a cikin tafiyar da wannan aiki. Allah ya ba mu lafiya da wayewa lafiya. Allah ya kore mana bala'i. Allah ya ba mu zama lafiya.
To yanzu mun bi jeri inda sarki yake tare da 'yan bindiga da 'yan doka da dukkan masarta, ga kuma sarkin takubba, duk suna gaba. Muna wannan fili na a Karofi. To, kun ji 'yan tashin duniya, tashin hankali.
Subhanallahi, albarushi maganin mai kwanto, subhanallahi. A jerin 'yan bindiga ne daidai kusa da ni wani mai bindiga ya harba. Yaya malam?
Ba da haka dan guru ya buga, dan guru.
Dan guru.
Eh, da haka ya buga. Dan eh.
Yanzu wani ya kara.
Yanzu nan kuwa, yanzu nan, yanzu yanzu.
Dan guru. To jama'a, wato yanzu ni dai ina Sheka ta Yamma, ina a Sheka ta Yamma ne. To daga nan Sheka ta Yamma tafiya ta tafi sai mu je, wane mutum, tafiya ta tafi sai mu je Kacako. Daga Sheka ta Yamma sai Kacako. Yanzu kuwa sanda nake wannan magana, mai girma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya iso Sheka ta Yamma. Ga laima can na hanga, na hangi tashin yan gini. Yanzu sarki yana Sheka ta Yamma. Yanzu tafiya daɗa ta nufi Kacako. Ga mata. Isowar sarki kenan, guda duka ga mata ko'ina. To yanzu dai har yanzu muna Sheka ta Yamma ne, tafiya ta taho zuwa Kacako. Tafiya ta taho zuwa Kacako. Matan fada waɗanda ke nan cikin gida duk da sun hangi laiman nan ta sarki, to yanzu ga taguwa a daidai nan. Su mata da sun hangi laiman nan ta sarki gaba ɗaya za su rabshe da guda. Ayyirri, ayyirri. Sarkin dogarai, yau sarkin dogarai da 'yan doka kuna aiki. Sannu sarkin dogarai.
Baka ne, baka ne.
Sannu da aiki. Ai masu hoto ne. To. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana riƙe da wukan nan ta Dabo a hannun dama, ga takobin Dabo a hannun hagu, ga shi nan tun da ya shigo hannun nan nasa na dama bai sauke shi ba. Hagu na riƙe da linzami, dama na riƙe da wukar Dabo, ga shi nan ya tsaya a daidai wannan ƙofa wadda muka shigo Kacako. Alhamdulillahi, sarki ya sauka, sarki ya sauka lafiya, ya sauka lafiya, zai kuma shiga lafiya in Allah ya so. Wato wannan ne zai shiga ta nan ta Soran Dabo, wato turakan Malam Dabo. Ga ɗan tambari. Allahu akbar. Dokin da sarkin ya sauka ma, shi kansa dokin tamfar ɗan adam, 'yan doka tamfar sa ɗauki dokin ne, tamfar su ɗaga dokin gaba ɗaya ma a juya da shi don dafifin jama'a da aka yi. To yanzu sarki ya shiga ta Soran Dabo, ya shiga turakar Dabo, daga nan ne kuma sai ya shiga kundin gida, kundin gidan Rumfa gaba ɗaya. Alhamdulillahi walillahi hamdu. Dukkan Alhaji Ado Bayero yau shine sarkin Kano na 13. An ko fasa ƙofofin nan guda huɗu, inda ya biyo tun ƙofa ta farko ta gindin Gawo, daga nan sai ƙofa ta biyu wadda ta shigo Karofi, daga nan sai ƙofa ta uku wadda ta shigo Sheka ta Yamma inda lambu yake, daga nan sai Kacako, daga Kacako sai ya sauka ya bi ta Soran Dabo, wato turakar Dabo, daga nan sai kundin gida na Rumfa, gidan Muhammad Rumfa, gidan da yau aka gina shi a Kano fiye da shekara 500 da suka wuce. Waɗannan sa'anin ƙofofi, sare ƙofofi a sarautar Kano tun zamanin sarakunan haɓe haka aka fara. Har yanzu ko wannan al'ada ana girmama ta, ana kuma kallon kwarjininta. Musamman ma saboda haka Wamban Daura da sauran ministoci suka ce sai sun ga yadda ake yi da ƙofar nan. Suka ko biyo, suka zo suka tsaya a daidai wurin Karofi, suka jira isowar sarki. Sarki na isowa a nan, su waɗannan ministoci suka yi masa jinjina, suna taya shi murna.
Allahu akbar. Allah ka tabbatar mana da alheri. Allah kuma ya ba mu yawan kwanuka. Allah kuma ya ƙara ma sarki imani da son jama'a. Amin.
Bayan yanzu yanzu kun saurari Malam Adamu Salihu ya kawo muku bayani kan abubuwan da aka yi a lokacin da aka naɗa sabon sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. To bayan sarki ya sauka a gida, yanzu mun dawo. Dama shi Malam Adamu ya gwada muku cewa an sare wasu ƙofofi ne musamman lokacin da sarki zai fice shiga gida. To yanzu mun dawo ƙofofin nan mun tarda ana sake rufe su a lokacin. To don haka yanzu na sadu da turakin gini wanda yake yanzu haka yana gurin da ake rufe sabbin ƙofofin nan. Zan tambaye shi shin wata irin al'ada ce ta sa in an yi sarkin Kano sai an sare ƙofa zai shiga, kuma wannan ƙofa in kun rufe ta yau sai yaushe za a buɗe ta?
Sai an yi wani sarki za a buɗe. Wannan gargajiya ce ta sa.
Wato an daɗe ana yin haka ko kuwa
Tun Fulani ake, tun a nan tun Fulani ake, farkon Fulatanci shi ake yi.
Tun lokacin da aka fara sarakunan Fulani, amma
na Fulani ko? Eh, ba yi ba.
To, wato wannan yau aka sare ƙofar nan ko Yau aka sara.
Wannan yau aka sara. Yau aka sara.
Haka ne.
Yau kuma za a toshe.
Yau za a toshe.
Eh, tun da sarki
To kuma sai wani lokaci za ku iya buɗe?
Sai lokacin da aka sake wani sarki.
Lokacin da aka sake wani To amma wannan ɗin gurin wannan shine za ku sake buɗewa ko ku za ku sare wani guri?
Eh, to lokacin Wato wannan idan wato kamar misalin ɗansa ne, waninsa ne gada, sai a buɗe. In kuma wani ne daga cikin irin sai a buɗe musu wata.
Sai a buɗe musu wata.
Sai a buɗe.
Amma in ɗansa ne sai a buɗe wannan.
Sai a buɗe wannan.
Wato kana tsammanin a lokacin da za a sake wani sarkin za a samu wasu mutane masu lura wanda suka san nan gurin?
Eh, za a samu.
Za a samu ko? In ya yiwu kamar ɗansa ne.
Akwai Mu da muke.
To wanda
mu ake tambaya. Mu ake tambaya.
To Haka ne.
Ehe.
Wato kullum kun sani.
Ehe, mu ake tambaya.
Lallai lallai babu shakka ko kunne ya girmi kaka. Ya riga ya gama magana tunda ya ce akwai 'ya'yansu. Ga 'ya'yan ko muna kallo, ga yara waɗanda ba dai wato ko ba daɗe dai sun gani, sun ga inda aka za su iya cewa wuri kaza aka toshe. To mun gode.
Turakin gini, mun gode ƙwarai da gaske.
Haka kuka ji wannan biki na naɗin mai girma sarkin Kano wanda aka fara shi tun daga ƙarfe 8 na safe. Sarki bai ƙarasa shiga cikin gidan rumfa ba sai ƙarfe 10:30 na safe ɗin. To bayan wannan kuma da yamma ƙarfe 4 na yi sai sarki ya sake hawa.
Zu sarki ya yi hawa na farko wanda zai kewaya birnin Kano, waɗanda ba su samu ganin shi da safe ba yanzu kowa ya gan shi. Ya yi hawa tare da dukkan hakimai da dukkan 'yan majalisa. Ya fito ta ƙofar arewa, wato ƙofar ƙwaru. Kamar yadda na riga na faɗi cewa mai girma sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya fito ta wannan ƙofa, wato ƙofar arewa ta ƙofar masallacin Juma'a, domin ya kewaye gari. To ga nan ko ya yi hawa, duka masarta na biye na iya hangen yan gini, ga kuma laima wadda take ba irin wadda ya amfani da ita da safe ɗin nan ba. Ga 'yan tambura nan kan raƙuma ɗaya, biyu, raƙuma uku, ga kuma dawakan zage kamar rabin dozin. Da safe ko dozin ne guda aka sa. To yanzu ga sarki nan ya nausa ya nufi hanyar nan wadda ta doshi Mandawari, kila daga nan sai a karya ta dama a nufi bakin kasuwa a can har wajen su Koki. Allah dawo da su lafiya.